A'a, ranke daɗe. Wannan ita ne wanda Alhaji Jibrin ya mun ƙwace.
Ni ce.
Sande?
Sanne a gari.
Lafiya lau. Ala ke ne kawajo.
Ni ce.
Eh, ai Alhaji Jibrin da bi mun kwatance yace ai ya da hankalinki. Ya gari?
Kai ni ya ishe ni gaisuwan nan. A'a.
Wallahi kin haɗu ne ai.
To.
Eh, kin mun.
Me?
Wallahi kin mun kawajo.
Ni ba kai min ba.
Eh?
Ba kai min ba.
A ba kawajo.
Wallahi ni ba kai min ba.
Karki ya
Me zan yi da kai banza?
Eh?
Me zan yi da kai banza cikuri cici cikon banci?
Ke.
Wallahi ni ba kai min ba.
Wani kyau ne da ke? In ban da mu
Umma! Gidan ku ne ke kaɗai ke kaɗai.
Umma! Na'am, na ki gani. Lemo suke. La ilaha illa. Ina kika samu kuɗi kika sayi lemo?
Ina ruwan ki inda muka samu kuɗi muka sai lemu.
Eh, wato kin lalace, kin fara iskanci, kin lalace. Gaba ɗaya kin watse ko?
Ga lalata na 'yarki wadda ko kare bai sallama a gidan nan ba.
Alaikum salam.
San da zuwa baba.
Me gida
har waje ana ta ji gidana sai ka ce gidan dambe.
Gashi nan yarinya lemo ta je ta samo da biskit. Tana sha da 'yan uwanta. Yanzu yarinya budurwa wanda take cikin gidansu za a dafa su ci. Ya aka yi mai gida har ta samo lemu 'yan nan lemo da biskit har kwalba biyu?
Samu wannan abun.
To.
Baba, sai ka tambaye ta, daga safe zuwa yammacin nan baba ta ba mu abinci ko ta ba ƙane na wanda bai da lafiyan nan?
Ai na ba da kuɗin cefa ne ko tsikai.
To.
Na ba da kuɗin cefa ne.
Shikenan, kai kuma kaka yanzu tambayar ta zaka yi yadda ta yi ta samo kuɗi mu tarbiyantar da ita.